Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon kwamishinan Ganduje Muhammad Garba ya zargi gwamnatin Abba Kabir Yusuf da gaza aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. An fara musayar yawo tsakanin tsohon kwamishinan yaɗa labarai na Kano Muhammad Garba da gwamnatin NNPP ta Abba Kabir Yusuf kan batun aiwatar da kasafin kuɗi na 2025. Muhammad Garba, wadda ya aiki a gwamnatin Ganduje, ya zargi gwamna Abba Kabir Yusuf da cika mutane da surutu ba tare da aiwatar da aiki a zahiri ba. Leadership ta rawaito cewa Garba ya ce nazarin kasafin kuɗin ya nuna cewa gwamnatin Kano mai ci bata aiwatar da kashi 40 cikin 100 na ayyukan kasafin ba zuwa watan Satumban 2025. Garba ya yi zargin cewa hukumar ruwa ta Kano, duk da samun biliyan 5.6 domin ayyukan ci gaba, bata kashe ko sisin kobo ba a lokacin, duk da matsalar ƙarancin ruwa da ake fama da ita a jihar. Gwamnatin ta ayyana dokar ta ɓace kan ruwan sha, amma bata sake kashe ɗaya daga cikin ɗari na kuɗin da aka ware mata ba, in ji shi. Ya kuma zargi gwamnatin da yi watsi da aikin tashar wuta ta Tinga Hydropower, wadda ya ce hakan ya tilasta ci gaba da siyar wutar lantarki ta KEDCO kan tsadar kuɗi. A ɓangaren ilimi, tsohon kwamishinan ya ce duk da fannin ya samu kaso mafi tsoka a kasafin 2025 a Kano, amma batun aiwatar ya zama abin takaici. A ɓangaren lafiya, Garba ya ce an kashe biliyan 7.9 ga cikin biliyan 65.7 kacal zuwa Septemban 2025, yana mai cewa rashin zuba jari a kiwon lafiya da ruwan sha na janyo mutuwar jama'a. Ya taɓo ɓangaren gina tituna, sannan ya kuma soki kasafin kuɗin 2026 na sama da naira tiriliyan 1, yana mai cewa gwamnati da ba ta iya aiwatar da rabin kasafin kuɗi bana ba, ta yaya za ta yi kasafin fiye da naira tiriliyan 1? Kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Kano Umar Haruna Muhammad Doguwa ya mayar da martani, yana mai cewa zargin Garba siyasa ce kawai, amma ba shi da hujja. A lokaci guda ake fitar da kuɗin kasafi ba, yawancin ayyuka na kankama ne a ƙarshen shekara. Ya ce gwamnatin Abba ta gaji bashi sama da biliyan 2 na KEDCO daga gwamnati da ta gabata, wadda hakan ya hana tashoshin ruwa aiki saboda rashin wutar lantarki. Doguwa ya bayyana wasu ayyuka da ke gudana yanzu haka, kamar gyara manyan tashoshin ruwa na Tamburawa, Challawa, Watari, biyan kuɗin wuta a kan lokaci da sauransu. Kwamishinan ya ce zarge-zargen da Garba ya yi tsohon salon siyasa ne da aka daina yi, inda ya buƙaci jama'a da su jira hakikanin rahoton 2025 kamar yadda yake a The Guardian. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.